Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Wannan mutane suna daga cikin sarakuna wanda sun taimaki addini, sun jawo hankalin talakawa zuwa ga fahimtar ilimi. Yau tsayuwarsa ya gaya mana matsalolin Najeriya rashin ilimi ne ya sa mutane suka watsar da 'ya'yansu maza da 'ya'yansu mata, ba galihu, ba karatu, ba fahimtar karatun. Ya ce daidai wannan matsayar yana yi wa Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, yana mana addu'a alheri, yana roƙon Allah ya mana albarka, Allah ya ciyar da mu gaba a fagen alheri na duniya da na lahira. Ya ce domin ya tabbatar yana da masaniya wannan ƙungiya ita take kaiwa gabacin ƙasa da yammacinta, kudu da arewa da kan kusurwa ko ta ina. Muna ta wa'azi, ana wayarwa da mutane kai har a bana ma kowace shekara muna aikawa a karantar da Alƙur'ani mai girma a watan Ramadan. Muna nan Najeriya a Ramadan na headquarter, bayan na jihohi, bayan na ƙananan hukumomi, bayan na rassa. To na wannan headquarter kawai a Najeriya mun tura malami mai tafsiri guda 373. A Nijar Republic mun tura malamai 62. A Ghana mun tura malamai wato 35. Sannan kuma a Burkina Faso mun tura malaman tafsiri 12. A Togo mun tura malaman tafsiri 15. A Mali mun tura malaman tafsiri biyar. A Cameroon mun tura malaman tafsiri guda uku. A Sudan mun tura malamin tafsiri guda ɗaya. A Chadi mun tura malaman tafsiri guda huɗu. A Benin Republic mun tura malaman tafsiri guda shida. A Central Africa mun tura malamin tafsiri guda ɗaya. A America mun tura malamin tafsiri guda ɗaya. Saboda haka jimlar wanda muka tura daga ofishin da ni nake aiki, malamai guda 518 a mataki wato na mu headquarter. A rassanmu kuma in an hada da namu bana Ramadan mun tura malamai 5,673. Dukkan wayannan maluma akwai sunan garin, akwai inda suka yi tafsirin, akwai muryar malaman, akwai zamansu da suka yi. Allah ya saka wayannan maluma masu albarka da alheri, wato da alherin Allah na duniya da na lahira. Kuma makarantun ahalin sunna da muka buɗe, yawansu a bana ya kai makaranta 4,799. Kuma muna da wannan makarantu na tsarin Malja'u Sunna, wadda za a karantar da yaro Alƙur'ani mai girma da fasara da sanin makamar addini, ya iya kama ruwa, ya iya alwala, ya iya sallah gwargwadon da da zai yi bisa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda ilimi matakin kowa gwargwadon Allah yanda ya bashi, amma ba a gadon karatu sai kayi. Kuma muna da makarantu na Asasul Islam, firamare ce ta boko wacce kuma muka tsara ta Da rijista daga ma'aikatar ilimi ta Najeriya. Kuma cikin madodin da muke karantarwa wanda aka ce ba lallai ba, mu kuma sai muka sa ilimin addinin musulunci lallai, ilimin larabci lallai. Sannan kuma idan mun ɗau jarrabawa da wanda suke bokon zalla, namu su suke ci fiye da wanda suke boko zalla. Wannan ɗin muna da makarantu 4,008. Sannan kuma na Asasul Islam muna da ɗalibai 1,930,000 daidai da ɗalibi 230. Yawan makarantunmu na Asabar da Lahadi wanda muka kafa su don mu karantar da 'yan boko wanda ba su samu daman karanta addinin musulunci ba, ko da ka karanta doctorate degree sai ka zo ka koyi kuma karatun Alƙur'ani da larabcin nan da Allah ya saukar da Alƙur'ani da larabcin, ba transliteration ba. Muna da irin wayan nan makarantu don maza da mata da tijawa da ba su samu daman sun yi karatun ba. Su kuma muna da makarantun Asabar da Lahadi guda 233, muna da ɗalibai 16,106. Sannan kuma makaranta Asabar da Lahadi akwai wacce muka yi na yaran da ba sa samun daman ilimin addinin musulunci, saboda ga baki ɗaya kwanaki 5 ɗin suna boko, kuma minti 30 kaɗai ake ba su a aji don koyon addinin musulunci da iya fatiha da sauransu wanda bai isa ba. To na Asabar da Lahadi yaran su kuma muna da guda 239 na ɗalibai 16,650 daidai. Sai yawan makarantu na mu'assasa don haddace Alƙur'ani da tajawidi da tafsiri, wanda ba sai na ɗauki dogon lokaci ba, muna gabatar da su a kan kujerar ɗaukan musabaka. Kuna jin ƙarfin karatun, kuna jin yadda suke tafsiri da larabci, sannan ga kyan hali. Dukkan ɗaliban nan ba ɗan ƙwaya. Dukkan ɗaliban nan mun karantar da su haɗarin ƙarya, mun karantar da su wajabcin kunya, mazan da matan. Sau da kawai nan yara ba mai bara, dubban ɗaliban nan ba mai bara. Kowanne muna nuna masa mahimmancin neman abinci ta hanyar halal. Ya ku matasa, ya dattijawa, ya mazanmu, ya mata, da Allah na da tambaya, wace gwamnati ce a wace duniya ce idan ɗalibai sun fito gaba ɗaya za ta iya ɗaukansu ta ba su aikin gwamnati? Akwai gwamnatin a duniya? To sai mutane su dinga yawo wai ba a ɗauke su aiki ba. Ga gonar babanka, da ka je za ka samu aikin yi a gonar baba ko babu? Akwai aikin yi a rumfunan teloli ko babu? Akwai aikin yi a wajen fenti ko babu? Akwai aikin yi a wajen ƙira ko babu? To kafin tsaya tun da lokaci ya yi, na yi wani awu a headquarter, na kira ma'aikatanmu na Izalatul Bid'a wa Iqamatu suna mutum 11. Na ce kowa zai zo, ya zo min da yaransa maza, za mu ci abincin rana da su. Don tsarin musulunci ya yi wannan tattalin. In ka samu hali ka yi abinci, ka kira mutane su ci. Yawanci mu Hausawa da Fulani wannan sunnar bare-bari sun fi mu riƙe ta da kyau, shuwa-shuwa sun fi mu riƙe ta da kyau.
Sun yi suna wajen kiran mutane a basu abinci. Haka yake jama'a, ko ba ku da masaniya?
Haka yake malam.
To mu ma Allah ya sa mu koyi da wannan.
Amin malam.
Abin da ka samu ka kira wani a taru a ci. Idan mutum ɗaya ne ko biyu, gwargwadon sanwarka, gwargwadon samunka. Da aka ci abinci, sai na ce ina yaran naku? Aka ce, sai ce wa yaro wa sunanka? Ya ce wa ne. Ka karatun Alkur'ani? Wani sai ce eh na yi, ni na haddace gaba ɗaya. Wani ya ce yana da izo 5, wani ya ce yana da 10. Sai ce karatun sana'a fa? Sai ce na gama firamare, na gama sakandare, na yi NCE, na yi digirin farko. A cikin yaran na samu wanda yake karanta doctorate digiri, yana shekaru kusan 2 yana wannan program ana dubawa. Sai da muka sami masu certificate da bai gaza NCE ba har mutum 20 a cikin mutum 11. Kuma ban yadda an yi shi haka ba, sai da na sa ana ɗaukan hoton zaman, ana ɗaukan cin abincin, har laumar da nake yi, har shan ruwan da nake yi, har sauran wannan da suke yi. Na ce ina so za a buga a yada a duniya, a ga yadda nake musu tambaya, a ji matsayin karatun nasu. Bayan sun ce na gama digiri, na gama kaza, sai ce me sana'arka? Sai wani ya ce ni ina iron bender, wani ya ce ina noma, wani ya ce ni arkomi ne, ina auna hatsi da shinkafa da alkama, ina sayarwa don neman halal a kasuwa. Dukansu sai da nasarar sun yi karatun Muhammadiya, sun yi karatun boko, suna da sana'ar yi. To bayan an yi sai na ce ina so zan yi tambaya ga mutum 5, amma wanda ya yarda tambaye shi ya ɗaga hannu. Da suka ɗaga hannu sai na ce ba ka ce kana ka yi karatu ka haddace Alkur'ani ko kana da izo 20 ko 10? Eh. Ka yi boko? Eh. Wani ya ce ya kama aiki ma yana guri kaza. Na ce to tsakaninka da Allah, a cikin wata 2 ka taɓa baiwa mahaifiyarka naira 200 fi sabilillahi? Kai izala mun gode Allah, an mana tarbiyyar gaskiya. Sai yaro ya daga ido ya dubi sama, sai ce tsakanin da Allah ba zan yi ƙarya ba, a wata 2 ban taɓa baiwa gyati mata ko 200 ba. To bana ce ka yi daidai ko baka yi daidai, yan ce zauna. Wani na tashe shi sai ce babanka na da abokai? In ya ce eh, yan ce gaya mun guda 3. Sai ce da wane da wane da wane abokan babana ne. Na ce a wata 6 ka taɓa zuwa gidan abokin babanka ka gaishe shi, ya ga ɗansa ansa yana girmama babansa? Sai shiru, sai ce zan dai gyara, amma a wata 6 ban yi ba. Sai ce zauna. Sai kira wani, sai ce waye babanka? Ya ce gashi, ga iyayen ga yaran. Na ce ku nawa ne a gurin babanku? Wasu suka ce mun kai mu 10. Na ce to ina ne garinku na asali? Dan nan alƙarya ce, watakila Barkin Ladi ne garinku, watakila Mahanga ce garinku, watakila Borno ne garinku, watakila Kano ne. Dan ɗan Najeriya yana da damar zaunawa a ko'ina a Najeriya ko baya da dama?
Yana da dama malam.
To sai ce masa to babanka ya taɓa ɗaukan ku ya kai ku kun ga dangin uwa da dangin uba a garinku? Ga uban ga yaran. Sai wani ya tashi ya ce wallahi babanmu bai taɓa kai mu garin iyayenmu ba. Ba na ce kun yi daidai, ba na ce ba ku yi daidai ba. Sai in ce zauna. Kankace mene wannan aiki? Da na maimaita wannan abun a masallacin jama'a, sai ga wa'yansu suna ta kuka da hawaye. Ana ce da ciye me yasa kake kuka? Ya ce an Allah da zan gyara, dan bana rabona da garinmu shekara 40. Jama'a, zumunci a musulunci dole ne ko ganin dama ne?
Dole ne malam.
To mu gyara.
Insha Allah malam.
Kuma yau ranar neman gudunmawa ce.
Ni ba zan ce ku kawo gudunmawa ba, don maluma da mai martaba Shehun Borno sun riga sun yi mana bayani duka mun ji. To, ni abin da zan ce, duk wanda zai ba da gudunmawa, kar ya ce mu bi shi gida ya ɗauki bashi. Don a shekara 4 zuwa 5 muna bin waɗanda suka hau mumbarin nan suka mana alkawari, muna bin kuɗi sama da miliyan 300 ba su ba mu ba. Jama'a, a zo nan a yi alkawari ba a ba mu ba, shine zai sa mu je mu iya sayan kayan aikin, ko kuwa mutum ya yi alkawari tsakaninsa da Allah ya ba da kuɗin shine zai zamanto an yi aikin. To don Allah yau ku taya na addu'a, Allah ya raba mu da masu taurin bashi ga baiwa Allah wato gudunmawarsu. Duk wanda zai baiwa Allah ya sani ni ba ni ya ba ba, ni zan bayar ranar ƙiyama, ni Allah zai ɗaga daraja ya ce Alhaji Muhammadu Sani gashi abin da ka bayar. Kafin ce wani ya bayar, Sheikh Yusuf Samba ya ce to ko malama wato ku bayar da naku a ji. To ga 80,000. Ku lasafta in ya hau ku bani nawa, in bai cika ba ku same ni in cika muku. Allah na bayar domin ka, Allah ka karɓa mana, Allah ka sa mu yi murnar wannan ciyar da dukiyan ni da ku a gidan aljanna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya uban gayya, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Allah ya masa rahama, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya gabatar mana da jawabinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma tuni shi ma ya gabatar da gudunmawarsa na kuɗi naira 80,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Jama'a, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Da yake aiki ne na Allah, kuma a wannan lokaci da za a gabatar da wannan gidauniya kai tsaye, kun san abu na alkhairi ana gaggawan a faɗe shi. Kafin babban mai ƙaddamarwa ya zo domin gabatarwa, tuni jihohi suka ce to ya kamata su a gabatar da nasu kai tsaye, tunda su ma sun yi gaggawa kamar yadda mataimaki na ɗaya ya faɗa, walfauru da gaggautawa. Waɗannan jihohi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sun gabatar da gudunmawarsu na kuɗi naira na gugan naira sama da naira miliyan 10. Su ne kamar haka: jihar Plateau naira miliyan 2, jihar Bauchi bai kabara ba, jihar Bauchi naira miliyan 2, jihar Gombe naira To, mu ce jihar Kebbi tukuna. Jihar Kebbi naira miliyan 2. Jihar Gombe miliyan 1.5. Jihar Sokoto naira miliyan 1. Jihar Nasarawa naira 400,000. Jihar Yobe 200,000. Jihar Zamfara 100,000. Jihar Naija 600,000. Jihar Adamawa 500,000. Jihar Borno 300,000. Babban birnin tarayya Abuja 100,000. Jihar Benue 150,000. Jihar Kano 500,000. Jihar Jigawa 500,000. Jihar Lagos 150,000. Jihar Cross River 110,000. Jihar Rivers 70,000. Jihar Katsina 70,000. Niger Republic 50,000. Jihar Kogi 30,000. Jihar Kwara 20,000. Benin Republic 120,000. Sannan Bayelsa 10,000. Jihar Ogun 10,000. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma mai martaba Shehu Borno ya ce shi ma nashi gudumawa na miliyan guda ɗaya.
Allahu Akbar.
Wannan nawa ne kara buga.
Mai martaba Shehun Borno, shugaban majalisar sarakuna na jihar Borno, kuma shugaban taro a wannan rana, gudunmawarsa naira miliyan 1. Wanda ya turo gashi shi ma ya ba da kuɗi naira 5,000. Allah ya saka da alkhairi. Allahu Akbar. Akwai wata majalisa ta limamai da ake ce mata lajina a headquarter wannan ƙungiya da shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya assasa, ake zama duk Laraba. Limamai ne na masallatanmu na Juma'a da kuma masu wa'azi. Sai suka ce to wannan lancin ba za a basa a baya ba, don haka su ma suka tara gudunmawa a wannan majalisa, suka aiko ga rasit ɗin, sun aiko da naira 164,875. Allah ya saka musu da alkhairi. Ka limanci ya yi sama. Allah ya saka da alkhairi. Allah sa mu ji sauran lajinonin sun yi.
Wai sakataren Shehun Borno ne wanda ya wakilci wanda ya zo ya gabatar.
Sakatare ne na Shehun Borno da ya gabatar da tashi gudunmawar naira 5,000. Ina ɗan agajin nan ne ungo? Sai waye?
Sai ni.
Ina akaramakallah. Bismillah akaramakallah.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gani bisa taimakon Allah na sake dawowa, amma me ya dawo da ni a matsayina na shugaban wannan gidauniya mai albarka ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan taro wanda ake yi duk shekara? Fata muke Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu gudunmawa mu cimma abin da muke buƙata. Allah ya mana taimako. Ga al'ada ta ba na so shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya riga ni isowa filin nan da safe, amma na san daga cikin wa'inda malam ya gayyata a wannan guri akwai mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Saboda haka da sassafe ina tashi sai ne sammako gidan shi domin mu ga me za mu karɓo a sa a ƙarƙashin wannan gudun a gidauniya. To bisa taimakon Allah Bayan na je mun tattauna, kuma na yi ƙoƙarin in haɗa su da malam don su gaisa. A lokacin malam na filin taro, shi kuma Hafiz Aminu Yusuf suna kan hanyar isowa nan, amma dai nan take bisa taimakon Allah ya ce a gaya wa malam ga tsabar kuɗi miliyan 10 a yi haƙuri da su. Ya ce kuma wannan miliyan 10 ba abin da ya saba badawa ba ne, amma an san halin da yake ciki. Ya ce yanzu ma yana kan hanya ne zuwa Kebbi. Ya ce amma in gaida malam kuma in gaya wa malam shi matsayin uba ya ɗauke shi, kuma yana mataro fatan alkhairi, kuma ya ce dukkan malamai da sauran wakilai da suka haɗu suka zo wannan guri, ya ce yana ma kowa fatan alkhairi, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma yanzu ne magana da ma'ajinmu na ƙasa Hafiz Bala Yusuf, ya tabbatar mun da cewa kuɗi sun shigo hannunsa miliyan 10. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mai girma Wazirin Adamawa ya gabatar da gudunmawarsa ta naira miliyan 10. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma cikin jerin sunaye na jihohi ɗazu da na karanta, na tsallake jihar Kaduna. Jihar Kaduna ta taimaka da naira 300,000. Allah ya saka da alkhairi. Kai tsaye don mu samu mu kammala a kan lokaci, idan akwai wakilai waɗanda aka turo, kai tsaye suna iya zuwa, ba sai mun kawo ga sunayensu ba don mu kammala a kan lokaci. Kafin nan akwai Honorable Idris Ahmad Maje ya yako da gudunmawa ta naira 900,000. Sai kuma wani bawan Allah ya ba da gudunmawa ta naira 500. Sannan kuma akwai wani da ya gabatar da naira 1,000. Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Suleiman mai kayan keke naira 4,000. Alhaji sai wannan su ne dai. Alhaji Ali mai design dangi naira 2,000. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. A matsayina na wakilin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC na jihar Nasarawa, Barayan Lafiya, mai girma Injiniya AA Sule, wanda malam ya gayyace shi, don aka yi turo mu da mu gabatar da guduman kuɗi naira miliyan 1 ga sha hannu kashi.
Ɗan takarar gwamna na jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule, naira miliyan 1. Allah ya saka musu da alkhairi. Professor MBT Umar naira 20,000. Allah ya saka masa da alkhairi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na tsaya a wannan mumbari mai albarka a madadin ɗan takarar kujerar senata ƙarƙashin jam'iyyar PRP a mazaɓar arewacin jihar Plateau, wato Honorable Sama'ila Abdullahi Muhammad, wanda ya samu wannan gayyata kuma ya ce in wakilce shi in ba da taimakonsa na naira 100,000.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na tsaya ne a madadin mai girma Professor Babagana Zulum, ɗan takarar gwamna na jihar Borno a tutar APC, wanda ina zaune a nan muka yi magana da mukarrabinsa, ya ce in sanar da gudunmuwarsa ga wannan taro, ga wannan aiki da aka sa a gaba na naira miliyan 1, wanda malam ya ce kar a yi alkawarin da ba za a cika ba. To ni na zo na yi wannan bayanin, kuma insha Allah kuɗin zai zo. In bai zo ba, ni na ɗaukan makaina a dinga abin budget ɗinsa ina biya da kaɗan-kaɗan har in ƙarasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sa'an nan kuma kai tsaye shi Sheikh Modu Mustapha ya gabatar da gudunmawarsa ta naira 10,000 ga ta hannu da kuma naira 5,000 ya sanya wa mahaifiyarsa. Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Nazo na hau wannan mambari a matsayin wakilin Alhaji Musa Bello Kitabu wa Sunna, Ciyaman Kitabu wa Sunna, Dallatun Zurami, sarkin kasuwar Katagum. Allah ya kaddari wani laluri na tafiya ya zo masha daidai wannan lokaci, ya ce in zo in wakilce shi a wannan gidauniya ta alkhairi. Da farko in isar da gaisuwarsa ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Athani Muhammad Yahaya Jingir, da cewa yana godiya bisa irin waɗannan ayyuka na alkhairi da ake sanya ciki domin ganin ya taimaka ma addinin Musulunci. Don haka ya turo ni da gudunmawarsa ta kuɗi naira miliyan 1. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yanzu na faɗi miliyan 10 kun kabbara, don ni ku dubi abin da nake da shi, ku kabbara mana.
Allahu akbar, ni bari fara kabbara. To alhamdulillahi, kun ji yayana ko? Kun yadda ko? Kun yadda yayana ne? Waye ya karanta karatun allo? Akwai ha ƙarami, akwai ha babba. Ko ba ha ƙarami? Ko ba ha babba? To waye ha ƙaramin, waye ha babban? Ah. Shehu Yusuf Sambo Muhammad, Shehu Yusuf Muhammad Sambo shine ha babba. To ni ne ha ƙarami, ni kuma na ba da 30,000.
Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da yin salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ina ƙara farin ciki da gode wa Allah, ni ma zan ba da 50,000. Kuma wani ya faranta mana rai daga ƙaramar hukumar Dangi, ya ba wa ƙungiya mota 506, shine Alhaji Gagdi, wato ɗan takarar majalisa. Shi ma ya ce in ba da sanarwarsa, kuma ya ba da mota, ga ta nan an zo da ita ma. Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A halin yanzu ina tsaye bisa ga wakilcin Barista Haruna Muhammad Falali, shugaban karamar hukumar Takai a jihar Kano, wanda ya aiko ni da kuɗi tsaba naira 30,000, ya ce a sa a cikin wannan asusu mai albarka.
Ga kuma naira 500 wani bawan Allah ya bayar.
Sannan shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Ustaz Hamza Adam Abdulhamid, ya ba da tashi gudunmawar naira 20,000. Allah ya saka da alkhairi. Sannan Dr. Gambazi da ke Jos shi ma ya ba da gudunmawa ta naira 50,000. Wani bawan Allah kuma ya ba da naira 1,000. Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Muhammad Nura Baban Biliya, mataimakin shugaban kwamitin baki, naira 10,000. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Ni wakili ne na ɗan takarar gwamna Alhaji Usman Bayero daga Gombe. Yana mana fatan alheri wa wannan ƙungiya, kuma yana gaida malam. Ya ce shi wannan ɗan ƙungiya ne cikakke, kuma ya ba da gudumawan naira miliyan 1.
Sanata Usman wato Bayero na faɗa, ɗan takarar gwamna na jihar Gombe, naira miliyan 1. Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah kuma ya aiko da naira 500. Allah ya saka da alkhairi.
Shugaban
To yawa ne ka baka rasiti. Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, naira 10,000. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma Malam Shafi'u Muhammad Sahalan, shi ma ya taimaka da naira 10,000. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma Alhaji Adamu Ustaz, naira 2,000. Alhaji Magaji Abubakar Yola, naira 100,000. Sai kuma Alhaji Abubakar Mai Gandi Garima, naira 300,000. Hajiya Ramata Abubakar, naira 4,000. Wannan an fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Wato abin na tsaya nan saboda Alhaji Shehu Buba Umar, ɗan takarar rep na yankin ƙaramar hukumar Toro, shi ne ya aiko wanda sako na gudunmawa naira miliyan 1. Ni kuma a matsaya na ma'aji na ba da gudunmawar naira 20,000.
Ga wasu bayan Allah, wani 5,000, wani 3,000, wani 2,000, wani 500, wani 200. Allah ya saka da alkhairi. Sannan shugaban malamai na Adamawa 5,000. Ni ma mai magana 5,000. Shugaban malamai na babban birnin tarayya, Malam Ibrahim Dugur, naira 10,000. Shugaban malamai na Taraba 5,000. Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, bismillah. Bismillah, bismillah.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ina wakiltar gwamnan jihar Adamawa, yana ba da haƙuri wa malam da taro saboda halin da ake ciki na halin kamfen. Ya ce a gabatar da kuɗi naira miliyan 2, gwamnan jihar Adamawa Muhammadu Bindowa. Assalamu alaikum.
Miliyan 2.
الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, na farko muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan mahaɗa. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam jagoranci da mataimakan shi. Wannan ayyuka da ake yi, muna roƙon Allah ya sa tukwicin shi ya zama gidan aljanna. To, a madadin ni karan kaina da iyalaina, zan ba da kuɗi naira 20,000 ni na wani karya. Kuma na biyu, a madadin kwamitin wa'azin matasa na ƙasa da kuma jihohinmu gabaki ɗaya, za mu ba da kuɗi naira 100,000.
Shugaba, 260,000.
Dr. Shaibu ɗan wanka, naira 30,000, Allah ya saka da alkhairi. Best Printing na ina ne na Kefi, naira 5,000, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah naira 500, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah naira 5,000, Allah ya saka da alkhairi. Ana nan domin wannan ƙofa ta neman taimako tana buɗe, Allah ya ba da ikon taimakawa. Wani bawan Allah 200, wani bawan Allah naira 100, Allah ya saka da alkhairi. A yanzu za mu saurari jawabin godiya daga sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ya jawabin godiya da kuma rufe taro da addu'a. Sai
Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare mu da ganin farkon wannan taro lafiya kuma da zowa ƙarshensa lafiya. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Sa'an nan muna addu'a ta fata alkhairi ga duk wanda ya zo da wanda ya aiko, da wanda ya niyyar zuwa Allah bai ba shi iko ba, da wanda ya niyyar aikowa Allah bai ba shi iko ba. Allah ya saka da alkhairi. Muna addu'a ta musamman ga shi shugabanmu, jagoranmu, malaminmu, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da wannan irin fikira ta alkhairi da Allah da barka ta'ala yake bashi. Allah ya ƙara wa malam taimako, ya ƙara wa malam imani, ya ƙara wa malam tsaro. Allah ya saka mai da alkhairi, ya saka wa mataimakinsa Sheikhul Islam Sheikh Yusuf Muhammad Sambo. Muna godiya ya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Allah ya ƙara ma taimako da kariya da tsaro da majalisar ku ta malamai ta koli ta ƙasa. Muna godiya musamman ga shi shugaban admin na ƙasa Sheikh Nasir Abdulmuhuyi da mataimakansa da majalisar su ta koli ta admin ta ƙasa da ta jihohi da ta rassa da ta lokal gamma da ta rassa duka. Muna addu'a da fata alkhairi da godiya ga darakta janar ɗinmu na 'yan agaji na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Allah ka ƙara masa albarka, da shi da mataimakinsa Baba Didi, ikon Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara wa Baba Didi taimako, ya ƙara masa imani, ya ƙara musu haɗin kai da shi da shugabansa.
Da majalisar 'yan agaji ta koli ta ƙasa masu jajayen wuya da daraktocin jihohi da shugabannin 'yan agajin lokal gamma da na rasa, dukkan 'yan agajinmu muna godiya, muna roƙon muku Allah taimako, Allah ya ƙara muku albarka. Muna godiya ga shugabannin malamai na jihohi da mataimakansu da majalisunsu, da na lokal gamma da mataimakansu da majalisunsu, da shugabannin malamai na rassa da mataimakansu da majalisunsu, dukanku muna godiya, muna roƙon muku Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara muku albarka. Muna godiya ga limamai da na'ibai da ladanai da kwamadojin masallatai, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya ga 'yan jaridunmu da na cikin gida da na waje, ma'ana na cikin gida masu social media na ƙungiya da kuma na gwamnati, da 'yan jaridu na rubutawa da 'yan jaridu na ganin hoto da 'yan jaridu na karantawa da 'yan jaridu masu ɗaukar hotuna. Muna roƙon Allah ya saka maku da alkhairi. Muna roƙon Allah da barka ta'ala da ya saka wa mai martaba Shehun Borno da alkhairi, Allah ya sauke shi gida lafiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Muna godiya ga duk wanda ya bada gudunmawa, da babba da ƙarami, maza da mata, yara da manya, kowa Allah shi karɓa masa ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Muna roƙon Allah da barka ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa mu sami iyalanmu lafiya. Allah ya tsare mana damuwa ta hanya. Allah ya tsare mana abubuwan hawanmu. Allah ya kiyaye mana direbobinmu, ya kiyaye mana motocinmu, ya kiyaye mu baki ɗaya, ya kai mu gida lafiya, ya maimaita mana ya Shek Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Ma'aji na ƙasa, wannan bawan Allah hafizin Alƙur'ani mai amana mai gaskiya, Sheikh Bala ya Yusuf Idris, ina roƙon Allah da barka ta'ala ya saka ma da alkhairi, ya taimake ga da kai da 'yan majalisar ka. Wannan irin aiki da kuke yi, Allah ya iyar muku, Allah ya isar muku, Allah ya kare ku, Allah ya tsare ku. Muna godiya ga duk wanda ya bada gudunmawar shi a wannan wurin baki ɗaya, ba wanda muka ware wajen godiya da wajen addu'o'in fatan alkhairi. Don haka muna godiya ga jami'an tsaro bayyanannu da ɓoyayyu. In naje bayyanannu, masu uniform ɗin da muke gani. In naje ɓoyayyu, waɗanda suke SS da CID da CIB da shauransu, mutanen civil defense da mutanen orders da shauransu, duk wanda yake jami'in tsaro da ya zo ya bada gudunmawar shi don ganin wannan taro ya tafi lami lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Makaranta Ayatul Kursi, Allah kiyaye mu ya kai mu gida lafiya, ya tsare mu. Allah tabaraka ta'ala ka kai kowa gida lafiya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Makaranta li'ilafi, Allah shi amintar da mu, Allah shi amintar da mu, Allah shi amintar da mu. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Makaranta idza jaa. Wannan ƙungiya Allah ka ƙara mata nasara, Allah ka ƙara ciyar da ita gaba, wanda ke jagoranta ta Allah ka ƙara mai albarka, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ƙara masa imani, Allah ka ƙara masa jin tsoronka ya Allah. Allah tabaraka ta'ala muna roƙon ka ƙara ɗaukaka darajarsa, Allah ka biya masa bukatunsa, Allah ka yi wa zuri'arsa albarka, ka ƙara masa shirya, ka jikan mahaifansa. Allah ka taimaki mataimakinsa wanda ya jagoranci kwamitin gabatar da wannan lancin, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Allah ka ƙara mai albarka da kariya da tsaro da taimako daga gare ka ya Rahman. Ina roƙonka Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka, ka jikan mahaifansa. Muna roƙonka Allah tabaraka ta'ala duk wanda ya bada gudunmawa ga wannan haduwa Allah ka karɓa mamu. Makaranta idza jaa, Allah ka ƙara mana nasara. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Makaranta Fatiha, bukatunmu na alkhairi Allah shi biya mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا برحمتك يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. Allah ka ƙara wa Najeriya albarka. Allah ka ƙara wa Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah tabaraka ta'ala ka ƙaro ni'ima ga Najeriya. Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali. Duk abin da ke daga hankulan mu, Allah ka raba mu da shi. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka karɓi tuban mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Praise be to the Almighty Allah, Lord of the universe, the beneficiary and the merciful, the King of the last judgment day. It's you that we worship and it's from you that we seek help. Guide us to the right way, the way of the people you agree with, not of those who people go astray, but not of those who hold is zero. Sadakallahu azim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. The father of the day, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, National Chairman of Ulama Council of Jos, Chairman Organizing Committee, other ulamas, distinguished personalities, brothers and sisters in Islam. I am highly delighted. I am very grateful for receiving such an honor, such an invitation from this organization. In fact, I'm highly honored about it. You see, most of this problem we have been witnessing here and there in different parts of this country is nothing but complete illiteracy and ignorance. So, the intention of this organization, let me quote you an hadith. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, said, إنما الأعمال بالنيات, deeds are judged by intention. So nufin mu nan Anyway, I will speak in English, Hausa, and maybe in Kanuri also. So take it easy. So muna da wannan ƙungiya, this association has a very good intention. It's an Islamic association. Everybody knows it, respected it, and has a very many followers in this country. So what I'm saying is that most of this problem we have been witnessing in this part of the country is nothing but illiteracy. People have no much awareness about the religion. They can talk so many things regardless of what the Quran says, what the Hadith says. So that's why you can see in some part of the country, people kill one another, slaughter one another, show disrespect to others, burn people's houses, etc. and etc. But with the intention of this organization now, there is need for each and every one of us, people, let people to aware their religion. In Borno, we have seen many things. In the last 5 years or so, many people will witness that in Borno, there is no commercial flight for over 2 years, no national grid for 2 years, as all lines were vandalized by these useless boys. You see? No road. The only road at that time was from Maiduguri to Kano Road. All other roads were besieged and taken over by Boko Haram. Our borders are so porous. Borno is bordering three international countries of Niger, Cameroon, and Chad. And the borders are very porous. Anyway, I don't like to repeat history, go back to history. But what I'm saying now is there is need for us to contribute to this association, whether small or big. All contributions are important in the cause of Islam. Man jadda wajada, he who tries to succeed. So what I'm saying, I urge everybody, kowa da kowa ya ba da taimakonsa. In shi chairman na organizing na donors committee, in shi ya yi fada donation na shi, mu ma a fannin mu za mu yi, kuma muna roƙo kowa da kowa ya yi contributing. Abin da na faɗa a turanci kaɗan, abubuwan da yake faruwa a Najeriya ba komai ba ne, jahilci ne, rashin ilimi ne. Mutane ba sa jin abin da Qur'ani ya faɗa, abin da hadisi ya faɗa, sai su faɗa abubuwan da suke so. Shi yasa yanzu muna da problem da yawa a Najeriya. Yanzu kamar a Borno muna da problem na Boko Haram. In ka wuce kaɗan, problem na kidnapping, problem na shiya, problem na pipeline vandalization, abubuwa da yawa yake faruwa. So ba wani abu ba, wallahi muhimmin jahilci ne. Saboda haka association wannan, kowa da kowa ba da contribution na ko kaɗan ko babba, a samu kayan aiki a siya, a je a faɗakar kan na jama'a. To shine da ƙarshe abin da zan faɗa kuma abin da na faɗa. A yi haƙuri da Hausa mu, mu ba mu iya Hausa sosai ba. Allah mai da kowa gida lafiya.
Kuma.